Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu na Taurarin Kwankwasiyya. Shirin Taurarin Kwankwasiyya shiri ne da zai rinka tattaunawa da al'ummar da suka amfana da tallafin karatu na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a lokacin gwamnatinsa ta farko, ta biyu da sanda yake sanata, da ma dai wanda ake yi ƙarƙashin gidauniyar tallafin Kwankwasiyya Foundation, wato Kwankwasiyya Foundation. A yau shirin namu ya zaƙulo muku wani zaƙaƙurin matashi wanda ya samu wannan dama ta karatu kuma ya amfani da ta hanyar ta dace har aka kai ga matakin nasarori a rayuwa. Malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, wato Northwest University da ke nan garin Kano, kuma shugaban ƙungiyar ɗalibai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki nauyin karatunsu, wato Kwankwasiyya Scholars Assembly. Wannan dai ba kowa ba ne illa Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata. Dokta, a madadin masu kallo mu ne maka barka da shigowa wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To Dokta, masu kallo za su so su ɗan ji takaitaccen tarihin wane ne Dr. Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata.
To ni dai sunana Yusuf, kuma sunan mahaifina Ibrahim, wanda muke zaune a nan unguwar Ƙofar Mata. Kuma alhamdulillah na yi aure a shekaru masu yawa, kuma ina da 'ya'yaye, kuma na yi karatu na firamare da sakandire, sannan na yi digiri na ɗaya, na yi digiri na biyu, kuma na yi digiri na uku. Kuma a halin yanzu maganar da nake, ina aiki da Jami'ar Yusuf Maitama Sule, wacce aka fi sani da Jami'ar Northwest University Kano, a nan sashen tattalin arziki wanda ake kira economics. So wannan dai a taƙaice shine ɗan takaitaccen tarihi na.
To Dokta, ka amfana da wannan tallafi na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A wace gwamnatin ka amfana da wannan tallafi?
To alhamdulillah, kowa dai ya san Kano ana zaune shiru, ba wani labari, ba wani haske ta fuska na arziki ko karatu, har sai da lokacin da Allah ya da mana da mai girma a Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015. A nan ne a ƙarƙashin mai girma jagora aka shiro wannan tsari na ƙara karatu tun daga mataki na masu koyon sana'ar hannu zuwa mataki na 'yan sakandire da 'yan firamare, da mataki na masu digirin farko, da mataki na masu digiri na biyu, da mataki na masu digiri uku. Haka zalika kuma ba tsaya nan ba, har da maganar masu ilimin jiya, masu likitoci da makamantansu. To a wannan shekara a nan ne muka samu a wannan tagomashi, muka je muka yi digiri na uku.
To Dakta, masu kallo za su so su ji wace hanya ka bi har ka samu damar wannan tallafin karatu na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin akwai wata hanya da kake da ita ko kuma wani kusar gwamnati a lokacin da ka nemi wannan tallafin karatu na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
To gaskiya mu dai alhamdulillah dama mun tashi a gidajenmu, a hannun iyayenmu, mu yara ne ko in ce 'ya'ya ne masu tarbiyya, kuma an nuna mana cewa duk wata hanya da za mu dinga roƙo ko bibiyar wani abu kan mu yi shi. So lokacin da muka zo gwamnati ta ba da sanarwar cewa za ta yi wannan tsari, a gaskiya ban je na kai takarduna ba, saboda a tunanina a magana ce irin ta bayan da ake in ka je ka kai takardunka a ce sai ka je wajen wane, sai ka bi wane da sauransu. A gaskiya sai ban je na kai ba. Ƙanina ya zo ya same ni ya ce min ya ji fa an ce ana neman irin mu, kuma ina da na samu kwalin digiri mai kyau wanda yake a nema zan iya dacewa da wannan abu. Na ce masa gaskiya kai ni ba inda zan je, domin ba zan je a masters gashi nan zan yi a gida kuma in zo in je ina bibiye bibiye ba, in je wajen wancan, in je wajen wane. Na ce mishi ka san ba mu da wannan tsarin mu a tarbiyya irin tamu. Ya ce a'a, ai wannan gwamnati ce ta gari, gwamnati ce ta arziki, gwamnati ce mai kishin Kano da mai kishin matasa. Ya ce gwamnati ce wacce ita abin da ta sa a gaba shine ilimi. Kamar yadda ka sani Malam Abbas, ba wani abin da ya fi ilimi tun daga al'adarmu da addininmu da kawo yau. Ilimi shine zamanin ba, shine zamanin yau, kuma shine zamanin gaba. Ya ce ita wannan gwamnatin da gaske take kuma ba wannan biye-biyen da za a yi. Na ce to shi kenan, idan ka gani za kana ka shirya to ka ɗauka ka je ka kai. Domin shi duk ya haɗa ya je ya submitting ɗin ya komai. So therefore muka je muka yi applying, kuma alhamdulillahi kamar yadda ya mun alkawari cewa ai wannan tsari na gaske ne, kuma kamar yadda gwamnati ta yi alkawari cewa dama ita Burinta ta samu 'ya'yan talaka wanda suke karatu na gaske. Dama ka san an sa matakai wanda yake duk kusan wanda ya wasa a jami'a ma ba zai samu wannan abin ba. To haka muka zo ba tare da mun san wani ba, ba tare da mun ba wani wani abu ba, ba tare da mun san kowa ba muka samu wannan tsari. Sai dai a kira mu a ce ina fasfo ɗinmu, sai dai a kira mu a ce ga tikitin jirgi, sai dai a kira mu a ce mana ga admission, sai dai a kira mu a ce ku zo ku hau jirgin sama. Haka aka yi ta ɗawainiya da mu, babu kwandalan mu, babu komai, kuma har muka je muka yi wannan karatu. Da wannan nake cewa Allah ya saka jagora da alkhairi akan irin wannan hope da ya sa matasa da kuma hanyoyi na arziki da ya buɗe wa matasa da kuma al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya ta yin wannan gagarumin shiri wanda a tarihin Kano da kusan Afirka ma ba a taɓa yin irinsa ba.
To, Dokta, ya ka tsinci kanka a lokacin wannan karatu, ko in ce a ƙasar waje? Shin akwai wani ƙalubale da ka fuskanta ta hanyar kuɗi, gurin zama ko kuma zamantakewarka da al'ummar da ka riska a wannan ƙasa wanda baka saba mu'amala ba ko rayuwa da su?
To gaskiya dai ba abin da za mu ce illa mun gode wa Allah, domin ka gani ni da iyalina da 'ya'yana ma na tafi karatun nan, kuma gwamnati ta ba mu isassun kuɗi da niyyar wannan karatu. Amma ina gaya maka cewa wannan kuɗi idan in ka je makaranta ma ba za ka yi girki ba, kullum a restaurant wajen cin abinci za ka dinga siyan abinci ya ishe ka. Wannan kuɗi ya ishe ka ka duk abin da za ka yi. Ba wata matsalar kuɗi da muka samu. Kamar mu irinmu ma da yake mun canja makaranta, kuɗin mu gaba ɗaya aka ɗauka aka bamu, kuma da aka ɗauke shi nan aka bamu muka je muka ci gaba da wannan karatu. Ba mu samu wata matsala ta tangarɗa ko ta wajen zama ba ko ta abinci da makamantansu. In taƙaice maka ma, wani zubin ma muna kan abin da ake kira intanet, za mu yi odar abinci, muna zaune kamfani ya kawo mana abinci, ya ƙwanƙwasa ƙofa ya bamu. Saboda haka ina gaya maka, duk wanda ya ce maka ya ji wannan karatu kuma har ma ya samu matsalar kuɗi, to ba dai a lokacin jagora mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba. Domin mu a wannan lokaci da muka je muka yi wannan abu, ba ma kuɗin da muka biya makaranta ba, ba kuɗin da gwamnati ta bamu na cin abinci ba, mun yi rarar kuɗaɗe ma wanda yake mun zo sun amfanar da mu a rayuwarmu gaba ɗaya.
Ya aka ga bambancin wannan karatu ta fannin ci gaba, musamman idan ka kwatanta shi da wanda kai da na nan gida Najeriya?
To ai su yana daga cikin dabara da hikima wacce take a lokacin da yawa wasu ba su gane ba, amma wasu sun gane, mutane masu yawa, hikimar da ya sa jagora ya kai jama'a, ya kai mu ƙasar wajen nan domin mu yi karatu. Domin zancen nan da nake maka, idan ba dan jagora ya wannan dabara da hikima ba, matsayin da Kano take ciki a Najeriya da duniya ma da ba za ta kai ba. Domin a nan kowa ya sani, a masters sai ka shekara 4, 5, 6 baka gama ba. Shi ko in kana digiri na uku wanda ake kira doctorate degree ko kuma PhD, to shekaru ne masu yawa, wani shekara 10 zai, wani shekara 10 zai yi bai gama ba. To amma su can tsari suke da shi, tsari ne na kalanda, za ka fara karatu yau, za ka gama lokaci kaza. Kuma in dai ka ga baka gama ba, daga kai ne, kai ne baka so. Kuma makaranta tana da tsarin ma da take duddubawa, take ganin cewa shin kana yin abin da ya kamata, domin ba za a bari ma sai abu ya lalace ba. Tun daga farko farko idan suka ga cewa ya kamata ka gama a shekara 3 kamar doctorate degree, sai suka ga cewa an samu ɗan tangarɗa, baka ya kamata a ce a shekara farko kayi kaza, a shekara ta ɗaya da rabi kayi kaza, ta biyu kayi kaza, har ka gama, sai suka ga an samu tangarɗa. To tsarin zai duba kuma a nemo ka a ga wacce matsala ce take damun ka, in wacce za a shiga ce a shiga, in wacce za a baka shawara ce a baka shawara, in wacce za a gyara ka ne alkinta ka a ma har ka gama wannan karatu a cikin tsari wanda makaranta ta tsara. Kamar yadda ka sani, a can mutane ne da suka ba karatu muhimmanci. So magana a ce an yajin aiki ma babu, magana a ce an samu matsala ta malamai babu, magana a ce an samu matsala ta ɗauke wuta babu. Kuma ƙasashen su ba su da irin wannan, kamar magana a ce ana rikicin ƙabilanci, ana rigima ta canja gwamnati, ana akwai tsari mai kyau, wani gwamnan ya zo, wani gwamnan ya fara tsari mai kyau, wani ya zo ya ce shi bai yadda ba, ba za a yi tsari mai kyau ba. To duk ba su da wannan matsaloli. Dukkaninsu sun yarda da cewa karatu abu ne mai mahimmanci. Saboda haka kalanda ta karatu tana nan tun daga matakin firamare zuwa matakin jami'a. So kowa ya je zai gama wannan karatun nasa. Mu kuma dama da yake 'yan shalilan gwamnati ne, 'yan shalilan jagora ya kai mu wannan karatu, an zuba mana kuɗin mu na karatu. So mu dama kowa sha'awar mu yake yi. Ba za ka ga mutum yana yunwa ba, ba za ka ga mutum yana roƙo ba, za ka ga mutum fes fes da shi sutura, sai dai ka ga kullum ma farare suna zuwa suna roƙon wani abu a wajenka ko kuma suna biyo ka. Kuma kamar Yadda ka sani, dama yawanci duk wanda aka kai mutane ne masu hazaƙa, ba 'yan wane da wane ba, ba kuma mutane wanda da ƙyar suka gama digirin ba. To za ka samu kusan dukkaninmu ma mu kamar za ka ce a karatu 'yan cinye ne kawai, da an ba mu A ce take fita, da abin da kawai ka zo ka ba mu A ce za mu baka dama. To ya kake gani a nan ma mun ci da kyau a cikin Najeriya, ga yajin aiki, ga ɗauke wuta, ga abubuwa kala-kala, ga rikicin ɗalibai da malamai, ga kaza ga kaza. A ya kuma kake gani duk da haka mun ci da kyau, ya kuma kake gani in mun je inda babu wata matsala? Domin kana sauka a ƙasar waje, maganar matsala ta ƙare. Idan kaga kana cikin matsala, baka da kuɗi. To kaga ba za ka yi tunanin kuma a ce ɗan scholarship ba shi da kuɗi ba, tun da dama gwamnatin da ta tura mu gwamnati mai tsari, ta tanadi kuɗaɗen mu gaba ɗaya. To alhamdulillah, ba wata matsala da muka samu ta kuɗi ko ta wani abu. Sannan kuma Allah ya hore mana dama kwakwalan karatun nan kuma muka yi shi, shi yasa muka je muka gama akan lokaci, muka da akan lokaci. Kuma wannan shi ya ba da damar wannan ci gaba da Kano take ciki. Zaka samu yanzu ga samari nan wanda shi ba su da shekaru da yawa sun yi digiri na ɗaya, sun yi digiri na biyu, sun yi digiri na uku. Haka zalika za ga ƙananan likitoci, ƙananan masu ba da magani, duk cikin ƙanƙanin shekaru, da taimakon Allah da taimakon Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, an je an yi wannan karatu, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To dakta, wani irin nasarori aka samu bayan an kammala wannan karatu, musamman nasarar ko nasarorin da za a alkanta su da wannan tallafin karatu na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
To kamar yadda na gaya maka cewa magana ta domin Allah, mun je wannan karatu ba wanda ya kashe kwandalarsa, sai dai ma ka samu. To an samu masarori da yawa. Kamar ni kaga inda na gama karatu sun ce in zo su bani aiki, wanda da na tsaya albashi na zai zama wajen miliyan 1 na wannan lokaci. Na ce musu gaskiya ni ba zan tsaya ba, domin ina da abubuwa da yawa da nake yi, ina da abubuwa da nake a unguwarmu, ina da abubuwa wanda ake karuwa da ni da yawa. Na ce musu gaskiya zan koma domin karatun da na samu da kuma a ƙwarewa da nake da ita, in dawo jami'a ni ma in taimaka. Wannan shine kusan dalilin da ya sa na dawo. Kuma duk da haka, saboda suna ƙaunar mu, sun ji daɗin zama da mu, sai da suka ce min to sai na kawo wani wanda za a ba wannan aiki. So ka ji abin da ya faru. So therefore mun dawo kuma alhamdulillahi mun shiga wannan karatu na jami'a. Kuma kamar yadda ka sani, shi dama mai girma jagora, a shugaban talakawa mai son ci gabansu, mu dama akwai waɗanda aka zaɓa, ko in ce akwai waɗanda aka duba suna da hazaƙa da ƙoƙari, ba mu san shi ba, bai san mu ba, ba mu san kowa ba, amma aka ba mu aiki. So dama da aikin mu muna dawowa kawai ci gaba muka ci gaba da koyarwa a wannan jami'a mai albarka wacce shi ya ƙirƙiro ta a shekara ta 2012. To mun zo mun ba da gudunmuwanmu kuma muna kan badawa. Ɗalibai, in kana so ka ji wane ne Yusuf Ibrahim Ƙofar Mata, ɗaliban da nake koyarwa za ka je ka samu, ko kuma ka shiga jami'ar, to a nan ne za ka je ka gani. Alhamdulillah, iyayen yara suna zuwa suna shi mana albarka. Domin me? Domin mutum ko kangararre ne shi. Kuma haka zalika mutane da yawa, yanzu ina da ɗalibai da yawa wanda yake sun bubbuɗe makarantu, wasu sun bubbuɗe kamfanonuwa da sauransu da makamantan haka. Shi yasa ma kake ganin cewa duk wani malami yana taka tsantsan in ya fita, domin kawai sai dai kaga an yi fakin an durƙusa, malam ni ne wani, ai kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. To alhamdulillah, gudunmuwar da muke ba wa gwamnatin jihar Kano, ko nawa aka kashe mana mun cancanta, domin muna bayarwa ba ma Kano ba, a wajeje da dama na Najeriya muna wakiltar Kano, muna tafiya kuma ana ganin mu, ana sha'awar mu. Kuma duk inda muka yi magana, lalle lalle ana sanin cewa lalle waɗannan ɗalibai ne mutanen jihar Kano, ko kuma in ce wasu mutane ne masu daraja, wanda kuma wannan darajar mun same ta ne da arzikin shi jagora.
Dakta, mun ji yadda ka amfana da wannan tallafin karatu na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To wane irin gudunmawa ake ba wa al'umma a yanzu?
To idan ka je, mun yi ƙungiyoyi da yawa. Kamar yanzu misali a unguwarmu muna da ƙungiyoyi na tallafawa marayu, muna da asusu wanda muke tallafawa kamar mata wanda mazajen suka mutu da zaura, muna da asusu wanda muke tallafawa a jama'a, kamar misali yara da muke maida makaranta. Don ko yanzu kwanan nan, da taimakon su manyan unguwarmu, duk wani yaro da aka sani baya makaranta tun daga matakin firamare har kowane irin mataki, an riga an shirya, an ware lalitar da za a mai da shi gaba ɗaya. Kuma akwai koyon sana'o'i da dama wanda muka tsatsara ake yi, da kuma a biya wa yara kuɗaɗen jarabawoyi wanda suka faɗi, da kuma koyar da su tarbiyya da tsare-tsaren rayuwa. To wannan a wannan fuskar kenan. A waje ɗaya kuma idan ka zo ka duba, bayan mun dawo muka ga ya kamata cewa mu da muka ci more, muka mori Kano, muka mori arziki, muka samu uba jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, to sai muka buɗe ƙungiya wadda ake kira Kwankwasiya Scholars Assembly. A cikin wannan ƙungiya ba abin da ba ma yi.
Ƙungiya ce wacce take ta haɗa duk wani wanda ka sani, duk wata sana'a da ake, tun daga tuƙin jirgin ruwa zuwa tuƙin jirgin sama. Kaga ba a magana tuƙin mota ma kenan, domin daga ruwa ne kai ka sama. Da likita ne, mai jiya ne, mai haɗa magani ne, injiniya ne, injiniyan gini ne, injiniyan a mota ne, mai masanin tattalin arziki ne, akanta ne, da duk abin da ka sani muna nan da su. Kuma mun yi ƙungiya, kuma wannan ƙungiya ba abin da take wa Kano illa alkhairi. Wannan ƙungiya yanzu ta shahara, ya zama na ba ma Kano ba, Najeriya ma tana amfanarta. Domin wannan ƙungiya ba abin da ba ta yi, ta bubbuɗe wajeje da yawa wanda mutane suke amfana, tana samo wa mutane ayyuka, tana ba da jarurruka, sannan tana koya mutane karatu, ana yin seminoni wanda ake masu wanda suka fanɗare, 'yan shaye-shaye da makamantansu da ana yi. Akwai abubuwa da yawa da ake irin su SSCE ɗin nan, biyan kuɗaɗen yara da za su shiga makarantu, irin su JAMB ɗin nan wacce take haɗa da nan da nan samo wa mutane admission da sauran matsaloli, samo wa mutane aiki da makamantansu, da kuma haɗa mutane ma da damammaki da suke a ƙasar waje, ɓangaren samun karatu ne na ƙasar waje, ɓangaren kuma samun aiki ne na ƙasar waje. Da kuma wannan ƙungiyar ta tsaya, duk wani abu da ta ga ana ba daidai ba takan yi magana a kansa, kuma takan ba da shawarwari sosai. Sai ko abin da nake gaya maka, wannan abin da wannan ƙungiya take yi dangane da ci gaban Kano da arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya yana da yawa. Kuma alhamdulillah mun zo mun dunƙule, mun haɗa kanmu, kowa yana ba da gudunmawa. Kuma zancen nan da nake maka a yau, a cikin 'yan ƙungiyar nan akwai wanda banda aikin da ƙungiya ma take su a kan kansu suna ba da irin wannan, suna cire kuɗaɗe, suna ba da irin wannan gudunmawa. Haka za ka ga mutum shi shi kaɗai ya ɗau nauyin karatu mutum 50, mutum shi shi kaɗai ya zo ya kawo injina, mutum shi shi kaɗai ya zo ya yi borehole a wani waje wanda yake buƙata. Haka za ka ga ana ta ayyuka, ko arziki ya bunƙasa, mutane wanda ba su da jari sun samu jari arzikin wannan. Kuma duk a cikin ƙungiyoyin namu suna nan, a wasu rayuwarsu ta inganta. Yanzu idan ka duba, saboda arzikin wannan tsari na shiri na mai girma jagora, ya kasance Kano ba inda ba ta ba aiki. Idan ka je har majalisar ƙungiyoyin tura na Majalisar Ɗinkin Duniya, 'yan wannan ƙungiya suna aiki. Sun ka je jami'o'i irin su ABU Zaria, Dutse, Bayero University, da duk inda ka sani ko ina, har su Kebbi, sai Sokoto, dukkanin 'yan wannan ƙungiya wanda sanadin arzikin jagora suna nan suna aiki. Sannan idan ka zo abin da ake kira NGO ɗin nan, duk ga nan suna yi. Akwai wanda mun haɗu da su ma, wasu albashinsu ya kai naira miliyan 2 wanda suke samu duk wata da makamantansu. Mutane suna nan sun samu arziki, arziki ya bazama. Wasu kuma sun zauna a ƙasar waje sun samu aikin yi, suna nan suna aiki, kuma suna nan a local government ɗinsu da suke ƙauyuka sun bubbuɗe abin da ake kira foundation, suna nan suna ta taimaka mutane, ana ta mai da mutane makaranta, kuma arziki yana daɗa bunƙasa. Kuma ka sani dama duk inda aka yi karatu to an yi sallama da talauci da kuma duk wani abu wanda yake cutar da rayuwa. So ba abun da za mu ce illa Allah ya saka da alkhairi, domin sanadin wannan tsari da aka yi ya kasance cewa Kano ta ga haske, Kano ta ga ci gaba. Kuma idan ka duba wannan wanda suka amfana da karatun nan, kusan gidan kowa ma akwai, domin za ka ga tsari ne iya wanda aka kai ƙasar waje ma a lokaci guda suka yi digiri na biyu zuwa digiri na uku sun kai wajen mutum 3,000. Sannan ka tuna akwai jami'o'i irin su Christian Apti da Alƙalam da Iginidiyan da Bells wanda aka kai kusan kimanin mutum 2,000. Akwai mutane wanda aka kai su kuma tuƙin jirgin sama mutum wajen 100. Sannan an kai mutum 25 tuƙin jirgin ruwa. Akwai mata 100 ma da aka kai su su likita. Akwai pharmacy wanda aka je su karatun haɗa magani da sanin magani wajen mutum 150. Akwai 'yan jiya kimanin mutum 100 wanda ake kira nurses nurses. Akwai physiotherapist wajen mutum 30. To in na dinga lissafa maka, akwai ma waɗanda kwanan nan ba daɗewa suka gama, su kuma sun je sun koyo irin IT ɗin nan ne. Saboda haka su sana'o'i ma suka je suka koyo. Akwai wanda aka ɗauka suka je suka yi NCE. Akwai mutane wanda aka je suka koyo harshina. Kuma kar ka tuna wannan fa tsari ba kawai na game da magana wai digiri ya tsaya ba. Akwai 'yan firamare wanda ka tuna ana kai su Nijar, ana kaza, wanda duk suna ciki. Kuma wannan tsari ya haifar da abubuwa na alkhairi, tunda idan ka tuna cewa a wannan lokaci akwai karatu da aka ce a yi shi kyauta, wanda duk wa'annan, duk wanda aka cire masa bai biya tuition fee bai je makaranta kyauta, shi ma wannan dan ƙungiyar mu ne. Dukkaninsu muna cikin wannan arziki wanda wannan mai girma mai hangen nesa jagora ya zo ya kawo mana shi.
Domin misali yanzu kaga kamar jami'an nan ta Northwest University ta Wudil, mutum kawai abin da kake buƙata shine kawai ka kai takardunka an ɗauke ka, to sai dai fa kawai kai wanka ka je ka shiga aji. Yaran mu Ƙofar Mata, Ƙofar Nasarawa, a duk unguwoyin nan, Fage ne, gidan wajejen unguwar sarakunan nan, nan Ciranci, ina ne, kawai a ƙasa za ka to tal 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 shi kenan ka zo ka samu digirin ka. Ko kwandala iyayenka ba san wahala ka ba san komai ba, sun maka tarbiyya, kuma alhamdulillah ka ci takardar ka, shi kuma mai girma jagora ya ce zo kai karatu kyauta. To irin wannan mutum dubu nawa ne za ka lissafa? Kaga kenan wannan shi yasa wannan yan ƙungiyar tamu ba za ma su lissafi ba yanzu adadin su, domin dukkanin irin wannan mutane su ma duk yan ƙungiyar nan ne. Domin me? Domin su ma sun yi karatu kyauta kamar yadda ni ma na je ƙasar waje ne karatu kyauta, su ma sun je sun yi karatu kyauta, sun samu digiri babu ko kwandala. Mutum nawa aka samu a yanzu nan da nake gaya maka jami'o'in nan tsakanin Wudil da Jami'ar Yusuf Maitama Sule, a wacce aka fi sani da Northwest University, mutum dubu nawa ne a ciki? Sai kai tunani da ba wannan Wudil din wanda jagora ya a zagayensa na farko, ya zo ya Northwest a zagayensa na biyu, to ka ga inda ɗan talaka ma zai je ya sa kansa. A cikin kusan jami'o'in nan biyu akwai mutum wajen 35,000. To da ina za a je? Ina ka isa ka samu admission a Bayero University? Sannan talauci ya wa mutane yawa, waye yake da arzikin da zai tafi Maiduguri karatu ko ya tafi Sokoto ko ya tafi Lagos? Amma arzikin wannan bawan Allah da ya zo, mutum mai albarka mai daraja, gashi nan ya zo ya sa kawai yanzu ma digiri ya zama ruwan dare a Kano. Arziki sai bunƙasa yake yi, alhamdulillah. Shi yasa kake ganin yanzu ba mu da karanci yan daba, sun mana karanci, yan shaye-shaye sun ja baya, domin magana ake yi ta karatu. Domin wannan zamani 20th century ɗin nan, 21st century da muke ciki, magana ake yi ta magana karatu da ilimi. Me ka iya, me za ka yi, me ka kawo, me kake da shi? To maganar da ake yi kenan. So alhamdulillah.
To dakta, wani irin shirye-shirye ko buri kake da shi ga al'umma a nan gaba?
To ai shirye-shirye ko buri, kamar yadda ka sani cewa duk wanda aka yi wahala shi ma ya kamata yi. To mu kullum abin da tunanin mu yake kai da shirin mu yake shine ya za mu taimaka al'umma, ya za a yi mu ga an yi ilimi, ya za a daina shaye-shaye, ya za a yi mu ga cewa al'umma ta saisaita, ya za a yi mara tarbiyya samu tarbiyya, ya za a yi talaka ya kuɗi. To wannan duk tsare-tsare muna kansa kuma za mu zo shi babu daɗewa insha Allahu. A banda programs da muka yi a baya, ayyuka da yawa nan gaba in za mu ke gayyatar ku wannan tsari ku zo ku ci gaba da yi. Kuma alhamdulillah kana kallo shi mai girma jagora wannan tsari ya yi shi yana gwamnati, kuma yanzu da ba gwamnati ma gashi nan tsare-tsare yana ta yin su. An yi empowerment kala-kala musamman na karatu. Kana kallo yadda gidauniyarsa ta foundation ta kai mutane kimanin 370 ƙasar India, ƙasar Dubai, sannan da ƙasar Sudan. Kuma gashi nan an ci gaba da yi. Kuma ka sani cewa da yawa mutanen nan ma da suka amfana da irin wannan tsarukan da gwamnati da ba gwamnati, su ma suna nan. Duk wanda ya dashi ma sai ka ji ya ɗau nauyin mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar. Yana nan arziki sai bunƙasa yake yi kuma sai tafiya ake yi. Shi yasa wannan gini da ya gini ne mai kyau kuma foundation na wanda yake kusan wanda zai tafi kusan har abada, domin duk wanda ya aka yi wa shi ma yana yi. To kaga alhamdulillah.
To dokta, saboda yanayin lokaci, wannan fata ko buri kake da shi ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
A yanzu mun babban burinmu ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine inda ana zama a ce ana zaɓe mutum ya zama shugaban duniya, da mun ce ya tsaya ya zama shugaban duniya, mu zo mu zaɓe shi domin duniya ita ma ta ƙaru da wannan abubuwa da ya yi lokacin yana gwamnan jihar Kano da wanda yake yanzu ma baya kan mulki. Amma yanzu babban fatanmu da burinmu shine Allah ya sa ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023, domin abin da mutanen Kano suka amfana da shi, haske da Kano ta yi, taurari da ya sa duk gida-gida, ƙauye, kwararo, lungu, birni da ƙauye a cikin jihar Kano. To wannan abin muke so mu gani a arewa maso arewa, a arewa maso yamma, arewa ta tsakiya da kuma arewa maso gabas da kuma dukkanin kudu gabaki ɗaya, tun daga kudu maso kudu, kudu maso yamma da kuma kudu maso gabas. Domin in dai har Allah ya ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shugabancin ƙasar nan, labudda duk abubuwa wanda shugabanni suka kasa zai yi su, tunda shi babban burinsa shine talaka, babban burinsa shine a maganin talauci, babban burinsa shine ya ga kowa ya zama mai daraja. To kuma hanyar nan ta karatu tana ɗaya daga ciki. To na tabbatar wannan talauci da ake ciki da wannan baƙin jahilci da rashin damammaki da rashin ba wasu 'yan tsiraru dama, wasu 'yan tsiraru dama da ake yi, to na tabbatar In Allah ya ba shugabancin ƙasar nan, dukkanin abubuwan nan za su warware insha Allah, musamman ɓarin tsaron nan, domin ya yi mulkin nan a jihar Kano, mun gani yadda ya kasance, hatta mutane ɓata gari wanda ake kira 'yan daba duk sun zama babu. To kaga wannan model ne mai kyau wanda za a yi shi a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka muna addu'a da mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu da dukkanin waɗanda muka sani da abokanan abokananmu da kowa da kowa, al'ummar jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya, muna addu'a Allah ba shi mulkin ƙasar nan, ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2023, domin muna tunanin cewa a halin da muke ciki, a halin da muka tsinci kanmu a hannun mayaudara, a halin da muka tsinci kanmu a hannun waɗanda ba san kowa ba sai iyalinsu, to babu wanda suka fi cancanta da su shugabanci ƙasar nan illa mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To dakta, amma a wannan gabar, kamar yadda kake gaya masu kallo, fatan ka ga Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine ya samu shugabancin ƙasar Najeriya, inda yiwuwa ma duniya baki ɗaya. Kada fa ka manta, wasu na cewa haka akan kyautata wasu shugabannin zato a baya. Amma sai gashi kai mun ji a wannan gabar kana ta ɗabbaka shi Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Me dalilin ka na bayyana hakan a bayyane?
To ai ka san zuwa yancan da ake ta cewa dama zuwa suka yi to mutane alƙawarka da labarai kala-kala, dama ba su yi a ƙasa mun gani ba. Wayanda ma suka yi ma wahala aka sha lokacin da suka yi. Amma shi abin da ya yi daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015 da kuma abin da ya yi daga 1999 zuwa shekara ta 2003, to ya ba kowa mamaki. Domin da bai mulke mu ba, da wannan Kano ta Dabo ce garin da ake faɗa ko da mai ka zo an fika, da ba a samu wannan ba. A lokacin shi ne muka ga gadar sama, muka ga ta ƙasa, muka ga manya-manyan titina, muka ga ɗan talaka ya ɗau jakarsa ya keta hazo ya je jirgi. Ni yanzu baka san irin ƙasashen da na shiga ba, dama mu ƙirs muke jira ya hankaɗa mu. Saboda haka kullum na can nayi Dubai, nayi ina ne, nayi ina ne, kullum da wahala ka same ni nayi wata 3 ba a lokacin nan na karatu na ƙasa ƙwaya ɗaya. To ka gani, so ba mu san irin wannan ba sai da ya zo. To saboda haka a lokacin shi ne muka ga cewa talaucin Kano ya yi baya, mutane sun samu arziki, ko empowerment da ake duk wata ba mutane a lokacin shi. Ka tuna fa, kar ka manta, a tsari na firamare na ilimi fa, ilimin nan na firamare kyauta ne, sannan kuma kowa za a ba shi uniform, sannan kuma ka sani za a ci da yara, za a ba da littattafai kuma kyauta. To me kake so a yi bayan wannan? Ai dama ya yi, shi yasa muke ta. To shi lamarin jagora ba magana ce ta labari ba, magana ce ta dama cewa mai abin ne da abinsa, mai aiki ne ya zo. Shi yasa muke sa rai cewa idan Allah ya bashi wannan mulki na Najeriya, to in Allah da mutane za su ga abin da ya fi na jihar Kano a Najeriya gabaki ɗaya.
To dakta, saboda ne lokaci na san dai bari mu dakace ka a wannan gabar, inda za mu baka dama za ka iya shafe mana yinin gaba ɗaya ko kwanan gaba ɗaya kana faice mana mecece wannan tafiya ta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kuma matakan nasarori da aka taka. To da fatan dai a shiri na gaba idan mun buƙaci gayyatar ka ko kuma masu kallo ma sun ƙara buƙata a gayyato ka saboda wannan babi, za ka dawo mana a cikin shirin. Muna godiya, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata.
To ni ma ina godiya, na gode. Kuma a makasudin wannan shine mu tattauna akan gudunmuwa da aka bamu, kuma mu ma muke shirin bayarwa, kuma insha Allahu mun faɗi abubuwa da muka yi kuma da wanda muke shirin yi gaba. Kuma babban abin da zan maka alƙawari shine mu a shirye muke wannan lamari na mai girma jagora, a shirye muke mu zo mu tallafa, domin ba wani abu da ya shige ka taimaka wajen aikin alkhairi. Ya fi abin da ya sa gaba shine magana ta haɓaka talaka da mai da mutane masu jira, kuma insha Allah duk wata gudunmuwa da ta kamata mu ba da a nan za mu ba da.
To masu kallon mu, duka duka anan za mu kawo ƙarshen shirin Taurarin Kwankwasiya na wannan rana. A madadin babban bakon namu Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata da ya bamu lokacin shi shigo cikin shirin, ni kuma Abbas Adam Abbas da na gabatar nake cewa kasance cikin ƙoshin lafiya, sai wani makon Allah ya sa mu da alkhairinsa. Amin summa amin.